Surutun Donald Trump ya yi yawa a kafafen sada zumunta, a cewar Sa'id Khatibzadeh. A nan gefe guda ku ana zargin cewa fa ƙasar Rasha ta yaudari ƙasar Iran a halin yanzu. Ba iya wannan ba, kuna da labarin cewa ku a ƙara rufe Strait of Hormuz a halin yanzu. To bari fara muku da na farkon nan fa. Sa'id Khatibzadeh shine wanda ya kara baki ya ce fa surutun Donald Trump ya yi yawa a kafafen sada zumunta. Shine can, shine can, coco coco ɗinsa ya yi yawa. Baya ga kuma ya ma kasa fahimtar me yake nufi. Ga waɗanda kuma ba san waye Khatibzadeh ba, shine mataimakin foreign minister na ƙasar Iran. Idan muka koma ta nan ɓangaren ku, za mu ji labarin cewa fa ƙasar Rasha ana zargin cewar kamar fa ta yaudari ƙasar Iran, domin har yanzu magana da ake yi fa sun ce za su taimaka wurin kawo wannan uranium din na ƙasar Iran da ta mallaka. Duk waɗannan kalaman ya fito ne daga bakin head of Russian State Atomic Energy. Kuga kenan dole za a iya tunanin cewa fa ƙasar Rasha ta yaudari ƙasar Iran. Daga can ku biyo bayan wannan kalaman na Alex ne, shugaban Atomic Energy Company na ƙasar Rasha, tuni mutane suka fara zargin cewa fa ƙasar Rasha ta yaudari ƙasar Iran. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, akwai ragowar bayanai suna nan suna ci gaba da fitowa, zan fito muku bayani. Idan muka koma ta nan ɓangaren ku, za mu ji labarin cewa fa an sake rufe Strait of Hormuz biyo bayan karya dokar da ita ƙasar Amurka ta yi, a cewar Iran. So daga majiya mai ƙarfi dai an ce babban dalilin da yasa Iran ta sake rufe fa Strait of Hormuz shine fa biyo bayan sojojin Amurka still da suke kan babban ruwan, wai a nasu lissafin a duk sanda aka ce wani jirgi ya fito ya baro Strait of Hormuz ba, sai ya zo ya haɗe da sojojin Amurka, inda hakan ya ci karo da ka'idojin da aka gindaya. Domin wasu rahotannin ma sun ce kamar ko an bambame jirage ko guda biyu ne. Kun ga kenan a bayanan Iran har yanzu fa sojojin Amurka, wato sojojin ruwan Amurka, har yanzu ba su bar babban wannan ruwan ba, su ma sun sa nasu gate din bayan na Strait of Hormuz. Wannan dalilin sa Iran ta ce bata ga dalilin buɗe shi ba. Kuma dama akwai zafin cewa fa kamar an ce Isra'il ta ƙara kai farmaki zuwa ga Lebanon. Kun ga haka ya ci karo da dokokin tsagaita da wuta a tsakani. Kai muku labarin ne koma gajere, a halin da za a iya koma filin daga wajen yaƙi ko kuma sake hawa, domin wannan al'amarin kamar ya ƙara daɗarin caɓewa. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amari da ke ci gaba da faruwa? Allah kawo mana zaman lafiya.
Iran ba ta buƙatar nuclear weapon domin kare kanta. Na san wannan topic din zai ja cece kuce, amma bari ku saurari dalili na. Ita kuma faɗa da nuclear weapon da kuke ganin ta ba faɗa ne na in ka harba ma mutum shikenan, kamar yadda aka yi da tsakanin Amurka da Japan na atomic bomb ba. A'a. Duk ƙasar da ta fara amfani da nuclear weapon, yaƙin nuclear weapon ne zai barke. So ko kina da shi ko baki da shi, duk ƙasar da ta harba miki, ina mai tabbatar miki kawayen ki ba za su barta ba sai ta ji sun harba mata. Saboda hakan duk ƙasar da ta yi amfani da nuclear weapon ta zama barazana ma kowace ƙasa a duniya. Saboda haka Iran ita babban makamin da take da shi, wanda a baya bata san yana da wannan muhimmanci a wurinta ba, shine Strait of Hormuz, shine missiles ɗinta, shine drones ɗinta, shine jiragen ruwanta take da su ƙananu, cheaper wanda take da su da mugun yawa. Waɗannan kaɗai su isa su bata kariya. Duk wata ƙasa da za ta taɓa Iran a yanzu tana tunanin Strait of Hormuz nan ba ɗaya ya fi nuclear weapon zama mata babban leverage. Ka gane, ƙasashe da suke da nuclear weapon bai hana an sa musu takunkuma. Duk ƙasa yanzu, North Korea takunkumi ne ya mata nauyi, tattalin arzikin ta ya kasa sake ta ta yi abin da take buƙata, a takura take da abubuwan da take. Ka gane? Amma Strait of Hormuz, da zarar Iran ta yi amfani da shi yadda ya kamata, zai saka ana ji ana gani ma sanction din ba za a iya saka mata shi ba, kuma ba za a iya yakanta ba, saboda tana da missiles na farko, kuma tana da drones, kuma tana da Strait of Hormuz. Waɗannan abubuwan da Iran take da shi ya fi nuclear weapon muhimmanci. Da a ɗauki nuclear weapon a baka da a baka wani abu, wallahi gwara a ɗauki wannan abun a baka, sun fi hatsari sama da nuclear weapon, saboda su za ka yi rayuwa. Yanzu dole Amurka tana ji tana gani, idan har tana so a buɗe Strait of Hormuz, wato zaman lafiya ba zai taɓa dawoma a wannan yankin ba. Dole sai an sake ma Iran takunkumanta. Iran ba za ta taɓa yadda a dawo a zauna a yi peace deal ba tare da an sake mata takunkumai ba. Kana ganin nuclear weapon ɗinta ya isa ya sa a buɗe ta samu takunkumi, a sake mata takunkumanta? Ba zai yiwu ba. Za mu ci gaba da tattauna akan haka. Na san za a yi comment section, zan yi reply in comment insha Allah akan wannan abu. Jama'a, wannan backup page ne, saboda TikTok da gani sun fara mana jahilci, suna suppressing videos mu na farko, na biyu suna fara ma account da ka tashi kawai kaga sun block maka account ɗinka. So komai zai iya faruwa a wannan lokacin da kaga labaran mu suna tafiya da wasu abubuwa makamanta haka. So dan Allah ku wannan backup ko da me ya je dawo, backup mu ya fara haurawa yanda za mu ci gaba da mika saƙonni. Kar a manta a yi share da Allah, kar a manta a yi share. Allah ya samu dace.
Amma da alamu ƙasashen Larabawa sun fara shiga taitayinsu. A jiya Sheikh Mansur bin Zaid, mataimakin shugaban ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa da muka fi sani da Dubai, da Malam Bakir Ghalibaf, wato shugaban majalisa na ƙasa gaba ɗaya. Da farko dai ya fara da cewa mun yi kurakurai da yawa, muna neman ku yafe mana, kuma muna yi muku ta'aziyya da rashin babban murshidi, mutumin kirki wanda muka kasa muku ta'aziyya a lokacin da ya dace. Mun zo mu ba da haƙuri, kuma muna roƙonku da a yanzu muna so ku ba mu dama mu zo mu buɗe kamfani a ƙasar ku, kuma ku zo ku buɗe kamfanonuwa a ƙasar mu, kuma a yafe wa juna. Mun san kuna cikin takunkuma takunkumai na ƙasashen duniya, ma haɗa kai mu da ku, ƙasashen mu su murmure. Tabbas a wannan yaƙin da aka yi babu wanda ya ci riba.
Mun yi asara matuƙar asara, kuma kun yi asara matuƙar asara. Kuma da ƙarshe wanda suka ci riba suna can gefe, domin sun yi amfani da mu ne, sun yi amfani da sansanonin mu ne, sun yi amfani da ƙasar mu ne, kuma sun yi amfani da kuɗaɗen mu ne. Bayan ya gama dukkan wannan bayanai, shine mai girma Ghalibaf yake ce masa, to da farko dai ina baka shawara, in dai wannan abin da ka zo da shi da gaske ne, to ku fara bawa musulmin duniya haƙuri, domin kun haɗa kai da Yahudawan su Netanyahu da Kiristocin su Trump, wanda suka fito fili suka ce suna yakan musulunci ne. Kun ba su sararin samaniya, kun biya su kuɗaɗe, kun ɓoye sojojinsu, an yi amfani da dukkan ƙarfin ku an kawo mana farmaki farmaki. Sannan ana amfani da ku wurin yakar 'yan uwanmu da ke Sudan, ana amfani da ku wurin sace gwalagwalansu na Darfur, ana amfani da ku wurin sace gwalagwalan Somalia da arzikinsu, ana amfani da ku wurin talauta manya-manyan ƙasashen Afirka da kuma manya-manyan ƙasashen Larabawa domin kawai a musu sata kuma a hana su ci gaba. Don haka in dai har kuna so mu kulla wani alaka ta kasuwanci da ku, to sai kun fito kun bayyana wa duniya cewa ba kwa tare da Isra'ila a fili, kuma kun kira Trump da ya zo ya ɗauke sojinsa daga ƙasar ku, sannan kun cire hannunku a dukkan ƙasashen da ake zalunta na musulman duniya. Ku zama kuna da alaka mai kyau da dukkan ƙasashen da suke taimaka mana. Idan ba ku kai ba, za mu ɗauka a matsayin sabuwar yaudara ku shigo da ita. Wannan kenan jama'a. A cikin addu'o'in da muke na Allah haɗa kan musulmi da musulunci, wannan ta fara karɓuwa. Insha Allah za a zo lokacin da wani azzalumin Bayahude ko Kirista bai isa ya fito ce zalunta al'umma ba. Madallar jamhuriyar musulunci.
A halin da ake ciki yanzu fa, hatta manyan ma suna tsokanin shi ne, wato shugaban ƙasar Amerika, hatta manyan ma suna dan irin dan cakule shi, kamo shi, kamo shi nan, ba ma mu ga ƙananan ba, yara yaran. Wato ƙasar Iran ne na waye gari yau da safe take cewa shugaban ƙasar Amerika a jiya da dare a awa ɗaya yayi magana bakwai, kuma a cikin magana bakwai ko guda ɗaya bai cimma nasara ba. Wannan fannin kuma zan samu ku bidiyon, gashi nan ku saurara. Ya ce maganganu ne na banza dai gashi nan akan cewa NATO ta buƙaci za su taimaka mai bayan sun yi nasara a yaƙin da suke da ƙasar Iran, inda ya hadda yake lissafa da cewa hadda Spain a ciki. To kun san Spain tana goyon bayan ƙasar Iran ne. Spain ta yayi magana ƙarfe 6, Spain ƙarfe 6 da minti 10 ta fito ta ayyana cewa ƙarya ne, ya kwada sanin dai wannan base ɗin dai ba za a ba shi ba, an kore shi da ya tafi, ko me zai ba za a ba. Mu kalli bidiyon nan tare da ku da Allah.
And now that the Hormuz Strait situation is almost over, I received a call from NATO asking if we would like some help. Thank you very much, NATO. And I told them I would have liked your help 2 months ago, but now I really don't want your help anymore, because they were absolutely useless when we needed them.
Duk wanda ya san ya rasa ma abin faɗi, to ya faɗa mana a comment a nan. Za mu shiga mu duba comment kowa da kowa mu gani. Allah ya sa mu dace.
To yanzu ne ya kamata a ce man fetur ya sauko tun da an buɗe Strait of Hormuz completely. Ɗazu nan muka samu sanarwa kusan awa 4 da suka wuce kan cewar an buɗe Strait of Hormuz kuma officially daga ƙasar Iran. Wannan dalilin ya sa shi ma shugaban ƙasar Amurka ya fito bayanin cewa ba Iran da kuma taimakon wai Amurka an samu nasarar cire waɗannan nakiyoyi da suke ƙarƙashin ruwa na Strait of Hormuz. Baya ga haka kuma yanzu an buɗe Strait of Hormuz completely. Duk da haka kuma ana ci gaba da tattaunawa a tsakanin Iran da Amurka dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. White House sun fito sun tabbatar da cewa har yanzu sojojin Amurka waɗanda aka ɗiba aka kai su kan ruwan Strait of Hormuz, wanda da aka ce su ne za su tokare duk wani jirgi da ya fito ta Strait of Hormuz da kuma wanda zai shigo Strait of Hormuz, saboda ba su son Iran su riƙa karɓar haraji daga waɗannan jirage da suke wucewa wanda aka takaita su. White House ta tabbatar da cewa waɗannan sojoji za su ci gaba da dako a wannan guri har sai an kai ga matsaya 100% yarjejeniyar ta tabbata. Sannan daga wani bigiran ma, daga majiya mai ƙarfi, wato daga shafin Donald Trump, yana magana akan cewa kamar Iran tana so ta yarje musu cewar za ta miƙa wannan uranium ɗin nasu da ta samu, ko kuma ce muku ta tanada. Wannan uranium da shine tacece wanda Iran ta samar domin haɗa makaman nukiliya. Yanzu kuma ka kamar yana bayani akan cewar sun amince za su ba da. Alaman nasa da yana nuni ne da cewar kamar da yiwuwar za su amince su bada wannan tataccen uranium din. So amma babbar tambayar da ya kamata mu yi a nan guda biyu ce. Abu na farko, tunda aka buɗe Strait of Hormuz a yau ɗin nan fa, kasuwar mai gabaki da aka ce ta fara sauka ƙasa sosai a Gabas ta Tsakiya. To wannan karara ya bada ƙofa ne ga cewa fa ragowar ƙasashen duniya da suke sai da mai da tsada saboda rufe Strait of Hormuz, ya kamata a ce yanzu a ce ai sun rage ko? Sai tambaya ta biyu kuma shine fa magana da Donald Trump yana cewa fa da yiwuwar ƙasar Iran za ta iya amincewa ta bada wannan tacaccen uranium ɗin nata. Shin kuna ganin cewa ko Iran ya kamata ta sake tunani, ko kuma kuna ganin a kawai ta bayar domin a zauna lafiya? Sai tambaya ta uku kuma shine, shin kuna ganin cewa ko Iran ta shiga jerin ƙasashe guda huɗu na duniya wanda suke da ƙarfi a duniya a halin yanzu, ko kuma ba ta shiga ba?
Iran ta sake toshe Strait of Hormuz yau yau ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwa sun ƙara damalmalewa a yankin Gabas Tsakiya da Yammacin Asiya a halin yanzu. Ɗazu ɗazu ne fa Wato mai magana da yawun rundunar nan ta Khatam al-Anbiya, wadda take da wato iko da Strait of Hormuz a halin yanzu, ya ƙara sanar da cewa Iran ta sake komawa gidan jiya, wato ta toshe Strait of Hormuz, biyo bayan abin da ita Khatam al-Anbiya da ƙasar Iran suke zargin cewa ƙasar America ta ƙi ba da full freedom of navigation. Wannan shi dalilin da yasa aka toshe, wato saboda Amurka ta ƙi ba da haɗin kai domin tabbatar da wannan tsari na wucewa duka jiragen ruwa da tankoki ba tare da wata matsala ba a duniya. Tabijam, wannan abin ya sake mai da hannu agogo baya. A halin yanzu, kamar yadda ke gaya muku, Khatam al-Anbiya sun ƙara sanar da cewa sun toshe mashigin Hormuz har sai lokacin da ita ƙasar Amurka ta shirya ta ba da haɗin kai 100% domin a zuwa aiki kafaɗa da kafaɗa, sannan a ba da total freedom of navigation ga jiragen da za su hita da kuma waɗanda za su shiga wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran su wuce. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai tun jiya aka fara samun takun saƙa da ita da Amurka. Na tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta yadda da wannan shigo shigo ba zurfin da shi Donald Trump yake mata ba, yana cewa sun yi magana akan kaza, sun tattauna akan kaza, sun tattauna akan kaza, kuma alhalin ba su yi magana ko ta sisin kwabo da su ba. Wato alamu ne suke tabbatar da cewa wannan sulhun ba zai je ko ina ba, sannan ko an yi shi za a ɓata lokaci ne. Dama an tabbatar da cewa duk wanda zai yi wani sulhu ko zaman lafiya da Bayahudi ya ɓata lokacin shi, saboda sun ci amana Allah, sun ci amana annabawa, kuma sun ci amana al'ummar musulmi na duniya. Sannan ko a tsakanin Jamhuriyar Musulunci din da su din sun daɗe suna cin amanata. To ba mu ga menene yasa ma ake kwaɗayin wai dole sai an zauna lafiya a tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da wa'annan ƙasashen na Yahudawa ba a halin yanzu. To yanzu dai in taƙaice muku bayani shine Strait of Hormuz ya ƙara dawo ƙarƙashin ikon wato sojojin Khatam al-Anbiya, wato na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma a halin yanzu duk wanda zai wuce sai Jamhuriyar Musulunci ta bashi dama, kuma ba kowa ne ya jawo ba, shine wato kitimurmura da sakaci da kuma kulli da kuma mummunan manufa ta ƙasar Amurka wanda ƙara jaza mu duniya wannan abu. Tun jiya dai an fara samun labarin cewa abubuwa sun fara sauƙi a kasuwannin duniya, musamman ma mai, wato mai ya fara yin sauƙi. To amma dai ba mu sani ba ko za a sanar da sake buɗe shi da wuri, ko kuma sai an je wannan babban taron da za a je a babban birnin Islamabad a ranar Monday, ko kuma dai shin taron ma zai kankama, ko kuma hatta wancan taron zai samu matsala a kin shi biyo bayan wannan matsala da aka gani. Saboda dama ita Iran tana zargin Amurka ba wai tana yin wa'annan abun domin a zauna lafiya, tana da da bada mutane lokaci, sannan kuma tana neman wata wato dama da za ta samu galaba ta yi wani annamimanci ko ta yi wani abun da za ta ce yes, ga ta yi babban aiki a duniya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gaba ɗaya. Shin ya kuka ji bayan samun wannan labarin na cewa wai an ƙara kulle Strait of Hormuz a halin yanzu? Mu haɗu kuwa kuma section. Allah ya samu dace, na gode.